Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta fitar da sakamakon farko na binciken da ta gudanar kan kisan da aka yi wa wasu ma'aikatan agaji guda bakwai a Gaza a ranar Litinin. Kwamitin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zartas da wani ƙuduri na neman haramta sayarwa Isra'ila da makamai a duniya saboda yadda take gudanar da yaƙinta a Gaza. A Najeriya, yayin da gwamnatin ƙasar ta sanar da ƙarin kuɗin wutar lantarki ga wasu rukunin masu amfani da lantarki a ƙasar, masana na ci gaba da ƙoƙarin wayar da kan jama'a kan waɗanda ƙarin ya shafa.
Aka ce a duba a gani su waye suka fi samu, sai aka ce da akwai waɗanda suke samu har wajen awa 20 zuwa sama ma. Da haka sai aka ce wanda suke samun awa 20 ɗin nan ko sama su ne ake kira aji na A.
To har ila yau a Najeriya, wasu mazauna garuruwa bakwai da ke karamar hukumar Maradun a jihar Zamfara sun koka kan wata sabuwar ƙalubalen tsaro da ke addabar su a halin yanzu.
Waɗannan garuruwan guda bakwai, hanyar matsayin wadda suka taso daga garuruwan nan zuwa Talatan Mafara. To akwai wasu 'yan sa kai nan guran na maye waɗanda su 'yan sa kan ba na gwamnati ba ne, suna hitowa suna tare hanyar garuruwan nan suna kashe muna mutane babu gaira babu dalili.
To muna ɗauke da waɗannan rahotanni da kuma wasu a cikin shirin namu, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Rundunar sojin Isra'ila ta fitar da sakamakon farko na binciken da ta gudanar kan kisan da aka yi wa wasu ma'aikatan agaji guda bakwai a Gaza a ranar Litinin. Ta ce harin da aka kai kan ayarin motocin lamari ne da ya auku bisa kuskure.
Their drone team identified a person entering.
Wakilin BBC ya ce ma'aikatan jirage marasa matukan Isra'ila sun ga wani yana shiga motar kayan agajin ɗauke da bindiga, sai suka harba wa motar makami mai linzami, amma daga baya aka gano cewa jaka ce ke ɗauke da ita. Rundunar sojin da ta ce an kori jami'ai biyu da ke da hannu a lamarin. Amurka ta yi maraba da sanarwar da Isra'ila ta bayar na buɗe hanyoyi uku domin ba da damar kai agajin jin kai zuwa Gaza. An fahimci cewa matakin na Isra'ila ya zo ne bayan buƙata ta musamman daga shugaba Biden. Amma sakataren harkokin wajen ƙasar Anthony Blinken ya ce za a auna tasirin matakin ne da abin da ake iya gani a ƙasa.
Opening Erez as a new crossing point, having shipments go
Ya ce buɗe mashigin Erez a matsayin sabon hanyar wucewa da jigilar kayayyaki kai tsaye daga tashar jiragen ruwa na Ashdod, waɗannan muhimman ci gaba ne, amma ainihin abin da muke buƙata shine kyakkyawan sakamako. Kuma abin da muke son gani kenan cikin kwanaki da makonni masu zuwa. Kwamitin kare haƙƙoƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zartar da wani ƙuduri na neman haramta sayarwa Isra'ila da makamai a duniya saboda yadda take gudanar da yaƙinta a Gaza. Ƙasashe 28 ne dai suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da ƙudurin, yayin da shida suka ƙi amincewa, ƙasashe 13 kuma suka ƙi kaɗa ƙuri'ar baki ɗaya. Wakiliyarmu a Geneva ta ce ana ci gaba da nuna rashin jin daɗi a wasu ƙasashe masu tasowa dangane da yadda ƙasashen yammacin duniya ke Allah wadai da matakin da Rasha ke ɗauka a Ukraine, yayin da suke ci gaba da marawa Isra'ila baya. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin samar da abinci na duniya ya ce ya kammala kai kayan agaji zuwa yankin Darfur a ƙasar Sudan a karon farko tun cikin watan Fabrairu. An ba da rahoton cewa halin da ake ciki a ɗaya daga cikin yankunan da rikicin ya fi kamari tsakanin sojojin Sudan da dakarun RSF ya ƙara ta'azzara. Cikin shekara guda da aka yi ana yaƙin basasar, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi shayin kira ga ɓangarorin biyu da su ba da dama hukumomin agaji su shiga yankunan. Kusan mutane miliyan 25 ne da yake buƙatar taimakon gaggawa a Sudan. Hukumar ba da agajin gaggawa a Sydney na gargaɗin gagarumar ambaliyar ruwa daga yammacin ranar Juma'a, yayin da akasarin gabashin Australia ke fama da mamakon ruwan sama. An yi irin wannan gargaɗi a yankuna da dama a New South Wales da kuma Queensland. Kwamishinar harkokin hukumar ba da agajin gaggawa ta jiha Carlene York ta buƙaci mazauna yankin da su kiyaye.
The roads are quite dangerous, heavy rain, so I'm asking people to drive towards those.
Ta ce tituna na da matuƙar haɗari yanzu saboda ruwan da ake yi. Zan buƙaci mutane da su kiyaye tuƙi a cikin wannan yanayi, Kuma idan har fitar bata zama dole ba, sai dai a haƙura da ita baki ɗaya. Ana hasashen cewa babban madatsin ruwa na Sydney zai yi ambaliya a ranar Litinin. Ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne da yaƙin Isra'ila da Hamas, inda rundunar sojin Isra'ilar ta fitar da sakamakon farko na binciken da ta gudanar kan kisan da aka yi wa wasu ma'aikatan agaji guda bakwai a Gaza a ranar Litinin. Ta ce harin da aka kai kan ayarin motocin agajin babban kuskure ne da ya samo asali daga manyan kurakuran tantancewa guda uku. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Rundunar sojin Isra'ila ta IDF ta ce masu ba jirgin sama mara matuki umarni akan wuraren da zai kai hari sun yi kuskure wajen tantance mutanen da ke cikin ayarin motocin ƙungiyar agaji ta World Central Kitchen. Ta ce sun ɗauka mayaƙan Hamas ne ke cikin ɗaya daga cikin ayarin motocin uku, ba ma'aikatanta ba. Wannan ne yasa suka kai wa ɗaya daga cikin motocin hari da makami mai linzami. Ta kuma ce waɗanda suka tsira a harin na farko sun shiga cikin wata mota ta ƙungiyar, amma jirgin saman mara matuki ya sake kai musu hari da makamai masu linzami biyu. Sanarwar da sojojin Isra'ilar suka fitar ta ce binciken da aka yi daga baya ya gano cewa bindigar da sojojinta suka yi tunanin cewa sun gani a cikin motar ba komai bace illa wata jakka. Ta ce tuni aka ɗauki matakin korar manyan hafsoshinta biyu da suka bayar da wannan umarni, waɗanda suka hada da mai mukamin manjo da kanal. Ta kuma ƙara da cewa akwai wasu sojojinta uku da za ta ɗauki matakin ladabtarwa a kansu. To sai dai kuma gwamnatin ƙasar Poland, wanda ɗan ƙasarta na cikin waɗanda aka kashe a cikin harin, ta nemi a hukunta sojojin Isra'ila da ke da hannu a cikin al'amarin. Andrzej Sejna shine mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar.
Po drugie, chcemy, żeby w wyjaśnianiu i w całej procedurze karnej
Muna son a saka masu gabatar da kara da suka fito daga garin ɗan ƙasarmu da aka kashe a cikin binciken, da kuma matakan ladabtarwa da aka ɗauka akan sojojin da ke da alhaki a wannan kisan gilla. Saboda za mu yi amfani ne da sashe na 148 na dokar aikata miyagun laifuka, wanda ya yi magana akan kisa ta hanyar amfani da abubuwa masu fashewa.
Materiałów wybuchowych.
Ita ma ƙungiyar agaji ta World Central Kitchen ta sake yin kira da a samar da wani kwamiti mai zaman kansa da zai gudanar da bincike a kan harin. A cewarta, sojojin Isra'ila ba za su iya gudanar da sahihin bincike game da gazawarsu a zirin Gaza.
To, a gaida Raliya Zubairu. Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda yayin da gwamnatin ƙasar ta sanar da ƙarin kuɗin wutar lantarki ga waɗanda gidajen su ke rukuni na ɗaya, wato waɗanda ke samun wutan tsawon sa'o'i 20 kenan a kullum. 'Yan ƙasar na ci gaba da nuna damuwa da ƙorafe-ƙorafe kan lamarin. Babban abin da masu amfani da wutar lantarki ke son su sani shine wani rukuni ne gidajensu suka faɗa. To kan hakan ne dai Aisha Salisu Babangida ta zanta da Sharfuddin Zubair Mahmud, darakta a hukumar gudanarwa ta kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna, kuma ga ƙarin bayanin da ya mata kan wannan batun.
Shekarun baya da dama mutanen Najeriya mukan yi kuka, mukan ce ba mu samun wuta, abin da muke yi kawai muna biyan kuɗi ne na duhu. To sai hukuma ta fahimci cewa da ƙanshin gaskiya a wannan lamarin, musamman saboda masu shan lantarkin nan da yawa ba su da mita, su kiyashi ne ake musu, akan ce su biya kaza. Da haka sai hukumar kula da harkokin lantarki ta fito da wani tsari da ta kira shi service based tariff. To akan wannan tsarin sai aka duba su waye suke samun wuta ko da yaushe. Mun riga mun san cewa lantarkin nan da muke da shi ba zai isa kowa da kowa ba. Wasu ba su iya samu saboda babu ma abubuwan da ya kamata a ce an iya ba su ba tare da an samu tangarɗa ba. Ko da raba za a yi daidai. To sai aka ce a duba a gani su waye suka fi samu. Sai aka cewa da akwai waɗanda suke samu har wajen awa 20 zuwa sama ma. Da haka sai aka ce wanda suke samun awa 20 ɗin nan ko sama su ne ake kira aji na A. To sai aji na biyu su ne wanda aka ce za a iya ba su akalla awa 16, su ake kira band B. Sai aji na uku shine band C, ana ba su awa 12. Sai band E, su kuma awa 8 shine mafi kankanta. Band E su kuma awa 4 mafi kankanta. A tsarin da aka yi kuma sai aka ce ana son a cikin kowane wata shida shida akalla a dinka matsar da mutane gaba. Da aji na ƙarshe ɗin nan na E ya zama na akalla bayan wata 6 wasu daga cikin su sun matso gaba zuwa aji na D.
Burin shine a tabbatar cewa ba wanda a ƙasar nan idan dai yana samun wutar lantarki da kamfanin na sayar lantarki, akalla a cikin shekara 2 ba wanda yake samun wutar lantarki da take ƙasan awa 12.
Wannan da ka faɗa yanzu shi ya sa wasu da ke Band E ɗin suke ganin su ma ƙarin ya hau kansu, kamar a matsayin suna Band A ne, sun ga abin da suke biya exactly abin da 'yan Band A ke biya kenan.
A'a, ba haka bane. Ai idan aka ce a area kaza duk wanda ke gurin nan yan Band A ne, zai zama na yan Band A ne, saboda feeder ɗinnan tana ba wa wuri ne da yake na mutane ko gidaje ko kwastomomi da suke wuri ɗaya. Idan sun samu matsala ba sa samun wuta, suna samun awa 4, a gaskiya da akwai miskila. Ba wai awa 4 ya kamata samu ba, awa 20 ya kamata su samu.
To me za su yi a irin wannan yanayi?
Yanzu tsarin da aka kawo shine, kafin sannan ina son tabbatar miki cewa duk fidoji, abin da ake kira fidojin nan, wato mashayar da take ba da hasken lantarkin nan ga dukkan kwastomomin nan, ita wannan hukuma ta Nigerian Electricity Regulatory Commission tana ganin duk irin hasken lantarkin da ake bayarwa. Sannan banda haka, a wannan sabon tsarin abin da aka yi shine kowane kamfani shi kuma an sa shi dole ya kafa kwamiti na ko ta kwana, kuma za su faɗi suna ma'aikatan nan, za su buga a cikin website nasu da lambobinsu da komai, sannan za su aika wa duk kwastomominsu ta waya cewa ga mutanen da suke wani aiki na ko ta kwana, idan kun sami wata tangarɗa ku yi musu magana.
Sharfuddin Zubair Mahmud kenan, darakta a hukumar gudanarwa ta kamfanin rarraba wutar lantarki na Kaduna. To daga batun wutar lantarki a Najeriya yanzu kuma sai matsalar rashin tsaro duk dai a Najeriya, inda mazauna wasu garuruwa bakwai da ke karamar hukumar Maradun a jihar Zamfara ke zargin cewa 'yan sa kai daga wani gari da suke makwabtaka da su na addabar su, inda suke tare su akan hanya domin su yi masu sata ko kuma su kashe su. Sun ce duk ƙoƙarin da suka yi don shawo kan wannan matsalar ta ci tura. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Mazauna waɗannan garuruwa bakwai da ke makwabtaka da wannan gari da ake kira Goron Namaye sun zargin cewa a cikin shekaru 2 an kashe musu mutane fiye da 30 sanadin hare-haren da 'yan sa kai da suka fito daga wannan gari suke kai musu akan hanyar da ta haɗa garuruwan da garin na Goron Namaye. Sun ce hatta sarkin garin Maradun ya sa baki a cikin al'amarin, amma kawo yanzu matsalar bata sauya zani ba. Wannan mutumin da ya nemi a sakaye sunansa mazaunin garin Ruwan Bado ne, ɗaya daga cikin garuruwan da 'yan sa kai ke addabar su.
Wato garuruwa ne guda bakwai: Ruwan Bado, Ranganda, Mallama, Kuji, Tunga Sakke, Tunga Kalgo, Tayi Galmi da Gera. Wato waɗannan garuruwan guda bakwai hanyar matsaya wadda wasu suka taso daga garuruwan nan zuwa Talatan Mafara, muna zuwa muna cin kasuwanni. To akwai wasu 'yan sa kai nan Goron Namaye waɗanda su 'yan sa kan ba na gwamnati ba ne. Suna hitowa suna tare hanyar garuruwan nan, suna kashe muna mutane babu gaira babu dalili. Idan sun ganka da mashin wanda yake mashin yana da haske, ko sun ga kana da kuɗi, sun kiyaye ka daga kasuwa ka hito da kuɗi ko wasu kaya waɗanda suka buƙata gare ka, sai su tare ka, su sa adda su sare ka ko su sa bindiga su halbe. Idan sun kashe ka su ɗauke kayan, a rasa ina sun kai, sai Allah ya tona masu asiri muka gane mutanen.
Ta ya aka yi kuka tabbatar cewa 'yan sa kai ne ba 'yan fashin daji ba ne?
Masha Allah, ba 'yan fashin daji ba ne, 'yan sa kai ne, domin suna da kayayyaki irin na 'yan sa kai.
Shi ma wani mazaunin garin Maradun ya zargin cewa 'yan sa kan sun kashe masa ɗan uwansa a daidai wannan hanyar ta 'yan gora.
Ya fito Talatan Mafara kamun ya kawo Hura. Suka tare shi, ko da ya zo shi direban ya ce ya samu sun yi sun tare, akwai wani wanda yake biye da shi da mashin ɗin nasu su na 'yan bijilanti ɗin. Da wannan mashin ɗin suka ɗauke shi, suka je suka yanka shi, suka cire wannan kuɗi da suke jikin shi, duk da fulan shi da suke take ga kanshi suka cire, suka yanka shi, suka kwashe kuɗin, suka taho abinsu.
To a ɗayan ɓangaren gwamnatin jihar Zamfara ta ce ta samu bayanai akan matsalar ta 'yan sa kai a wannan yanki. Kuma nan ba da jimawa ba za ta fara ɗaukar mataki domin taka musu birki. Rabiu Garba 'Yan Doto shine kwamandan askarawan jihar Zamfara.
Wannan matsalar da take faruwa na ɗan jita kaɗan daga wannan local government din cewa akwai waɗanda suke shiga shara ba shanu.
Waɗansu ma suna amfani da sunan 'yan askarawa ɗin ne, sai su ce 'yan sa kai ne ko kuma su ce su askarawa ne. Yanzu ko muke kamar da ke, alhamdulillah, kamar da kika yi bayani, wayannan 'yan sa kai ɗin da suke shiga irin wayannan abubuwa, su ma yanzu mun samu ƙarfin da za mu cike mitin ɗin duk wani wanda yake yin wani abu wanda ya kasance ba yake kan ka'ida ba, kuma wanda yake kawo ma ita jihar Zamfara matsala da suna da wanda abin da bai dace ba. To su ma yanzu za mu shiga wando guda da su.
Yanzu dai abin jira a gani shine ko matakin da gwamnatin jihar Zamfara ta ce za ta ɗauka zai tasiri wajen daƙile ayyukan 'yan sa kai da ke addabar waɗannan garuruwa. Raliya Zubairu, BBC Hausa, a Abuja, Nigeria.
To yanzu ƙarfe 3:15 agogon Najeriya da Nijar. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To akan samu yanayin da wasu mutane kan iya wani harshe daga wata ƙasar kuma ba tare da sun taɓa zuwa wannan ƙasar ba. A arewacin Najeriya irin waɗannan mutane sun yawaita, musamman yadda suka lakanci harshen Hindi. Salman Muhammad Riddare ɗan asalin jihar Gombe ne wanda yake koyar da harshen Hindi ta hanyar wani shirinsa a gidan rediyo. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tattauna da wannan matashi dangane da yadda ya samu wannan tagomashi. Sai dai matashin ya fara ne da ɗan takaitaccen tarihinsa.
Ku kasance da mu daidai wannan lokaci da muka saba kawo muku shirin Duniyar Bollywood tare da Salman Muhammad Weddare daga nan gidan rediyon tarayya.
To kamar yadda masu iya magana kan ce, gani ya kori ji, mun ziyarci matashin wanda za a iya kwatantawa da ba Indiyan Najeriya a lokacin da yake gabatar da shirin nasa kai tsaye ga masu saurare.
Shirin Duniyar Bollywood shirin da ke kawo muku labarai da rahotanni da kuma ainihin wato irin wainan da ake toyawa a babbar masana'anta mai shirya fina-finai ta ƙasar India, wato Bollywood. Muna kuma kawo muku tarihin jarumai, muna kuma koya muku yaren Indiyancin karan kai shi gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu da sauransu. Ku kasance da mu a daidai wannan lokaci domin jin cikakken shirin nan.
Sunana cikakke shine wato Salman Muhammad Weddare. An haife ni ne a wajejen 1989 a garin Weddare da ke karamar hukumar Akko ta jihar Gombe. Kuma na tashi tsakankanin wannan garin da Gombe ne. Na yi makaranta ta primary school da junior secondary school ɗina duka a garin Barambu da ke makwabtaka da mu dab-dab. Sannan na yi secondary school ɗina a unguwar Bolari da ke tsakiyar birnin Gombe. Kuma a nan na tashi da son India da Indiyanci tun ina yaro. Nake kallo, nake neman hanyoyin da zan bi in koya. Kafofin watsa labarai sun taka muhimmiyar rawa wurin koyon Indiyanci na.
To na saurari shirinka, wani in ya ji kana gabatar da wannan shiri sai a ɗauka wani ba Indiya ne.
Sai dai kuwa akasin haka ne, ba Fulatani ne ba, ba Indiya ba ne. An ce wai ko man jadda wajada ne, in ji Larabawa. Duk wanda ya ainihin nacewa abu, insha Allah kuwa zai samu nasara a kai. Kuma alhamdulillah, na daga cikin burina in ji ina magana da Indiyanci, ina koyar da shi, ina koya daga wanda suke sama da ni, ina kuma ƙara wa juna sani tsakanina da tsarakura ta wannan fannin, kuma an kai wannan matakin, alhamdulillah.
To ya aka ka koyi shi wannan harshe na Indiyanci?
Kamar yadda na faɗa, tun ina yaro nakan bibi duk wani labari da ya shafi ƙasar Indiya a gidajen rediyo. Ba na mantawa, tun lokacin da bana jin Hausa ma, in za a yi rahoton ƙasar Indiya ya dai in an gama sai a fassara mai aka faɗa. A haka da kusan da Hausar da Indiyancin tare na dinga azama ina koya. Nakan kama da rediyo na, bana mantawa. Tashoshin ƙasar Indiya suna sa waƙoƙi, suna sharhi a kai da Indiyancin, ina tsintan wani abu kaɗan kaɗan, ina bincike har ta kai ga ana samun karance-karance, har na fara karanta subtitle na Turanci, har na fara haɗuwa da su Indiyawan da wanda suke jin Indiyancin, kuma nakan ƙaru da su matuƙa gaya. Kuma alhamdulillah, duk abin da aka rubuta min ko aka faɗa min to ya zauna kenan. To bana mantawa, akwai littafin Nazir Abdullah Magoga da shi na kafa foundation na koyon Indiyanci. Wannan littafin ya taimaka min sosai.
Da kuma haɗuwa da su Indiyawan karan kansu da kuma wayanda suke da alaƙa da Indiyancin, har aka kai ga matakin abokai sun je can sun yi karatu, 'yan anguwa, wasu abokan arziki, to ana ƙaruwa da juna da sauransu da har aka kai ga matakin da ake ciki yanzu.
To, na saurari shirin da kakan gudanar a duk ranar Asabar daga ƙarfe 2 zuwa 3 na rana a gidan rediyon Jewel FM da ke birnin Gombe. To, ya aka yi wannan shiri na Indiyanci da kake gabatarwa a rediyo mai suna Duniyar Bollywood ya samo asali?
Eh, wannan shirin ya samo asali ne tun wajejen shekara ta 2021 kenan. Dama kamar yadda na faɗa maka, ni ma'abocin kafafen watsa labaru ne. To wataran na kai ziyara a wannan tashar ta Radio Nigeria Jewel FM, ana zanne ana hira, sai wani ɗan ƙasar Bangladesh wanda dama mun saba da shi ya taɓa zuwa Gombe, sai GM ɗinmu ya je muna waya da yaren India, abun sai ya mishi daɗi, sai abun ya burge shi, sai ya ce min, "Zo, zo, zo, dama kana jin Indiyanci?" To sai ya haɗa ne da wasu daga cikin mutanen so na Kano kenan wanda suke makamantan wayannan shirye-shiryen na harkar Bollywood. Ya tabbatar cewa ya Indiyancin ne nake daidai gwargwado. Akwai Aisha Waziri wacce take gudanar da shirin tun ma kamun in zo gidan. To sai ita ma ya ce to mu dinga yi da ita. To yanayin uzurori na yau da kullum har ta kai ga na ci gaba da yi ni kaɗai.
To Salman, me shirin naka na Duniyar Bollywood ya ƙunsa?
Daga ciki akwai labarai na al'amuran yau da kullum wanda suke faruwa a India. Muna kuma shiga abin da muke kira box office, wato wayanne fina-finai aka sake da sauransu, wayanne fina-finai ne kuma suka fi kawo kuɗi, su waye suka faɗi. Sannan mukan binciko tambayoyin da ake mana akan abubuwa masu janyo cece kuce, a wane da wance ba sa cire, wane da wane kaza ya faru. Mukan binciko gaskiyar al'amari. Sannan kuma akwai segment na musamman na koyar da yaren Indiya ɗin, wanda in na zo shiga wannan segment ɗin na mishi take da cewa ये हिंदी के प्रोग्राम है, कोई पहचान के प्रोग्राम नहीं है, लेकिन सिर्फ हिंदी है, इसलिए हम हिंदी ज़रूर कहेंगे, मगर याद करो। Nakan ce wannan shirin na Indiyanci ne, ba na kowane yare ba ne face Indiyanci. Saboda haka dole fa a yi Indiyancin nan. A kuma sani cewa ni kaɗai ba zan iya ba, dole sai da ku masu sauraro. Daga nan sai in shiga segment na koyar da yaren Hindi ɗin.
To, ni kaina na saurari wannan shiri naka, na kuma ji masu saurare suna kira, wasu su ma har kuna yin yaren Indiyanci. Su waɗannan mutane Indiyawa ne ko kuwa?
Duk wanda ka ji sun kira sun shiga shiri na mun yi Indiyanci da su, mutanenmu ne, Hausawanmu, saboda dalilin bibiya ne na wannan shirin wasu suka koya, wasu kuma dama abokan koyo ne da sauransu. Lalle lalle duka mutanenmu ne, ba ta rediyo kaɗai suke bibiya ba, suna bibiya na ta Facebook.
To kuma na ji shirin yana ƙunsar waƙoƙi da kaɗe-kaɗen Indiya.
Dai haka ne, kasan abubuwa sai da nishaɗi. To shi yasa ma nake zaɓen waƙar ma kala-kala kuma na lokuta kala-kala.
To baya ga shirin rediyo, akwai wasu hanyoyin da kake bi wajen koyar da shi wannan harshe na Hindi, wato Indiyanci?
Ƙwarai da gaske, ta shafina na Facebook nakan ansa tambayoyinsu, abinda ban sani ba in binciko da sauransu. Sannan uwa uba ga littafi da Allah ya kaddara na rubuta a shekara ta 2022 mai taken Hindi Aasan Hai, wato Indiyanci a sauƙaƙe. Ban ma ƙaddamar da shi ba, ban sa shi a kasuwa ba. Wanda wannan littafin yana ƙunshe da lamirai da fassarorinsu irin su mai, wato mai, ni, tum, kai da sauransu. Akwai ƙirge irin su ik, ɗaya, do, biyu, tin, uku da sauransu.
To ta fuskar al'adun Indiyawa kuma fa?
Mu'amala da su ya sa na koyo al'adunsu da yawa.
To kuma a cikin shirinka na rediyo kakan koyar da ire-iren waɗannan al'adu?
Ƙwarai da gaske, nakan koyar da ire-iren al'adunsu da sunayen abincinsu da kayan sawansu da irin su abin da suke kira kangana, abun hannu. Akwai kuma abin da suke kira payal, wani abu da suke ɗaurewa a saman idonsa. Akwai wata waƙa ma ta fim ɗin Diwana wanda Kumar Sanu ya rera ta da Rishi Kapoor da marigayya Vidya Balan, wanda suke cewa Payaliya ho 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 ho.
Firi payeliya churi mujaye nin chiraye hoshi buraye mushkufa bulaye rabbaho. Yana cewa hai, payal ɗin nan ya yi kyau, wannan payal ɗin ya yi kyau, hai, payal ɗin nan ya yi kyau, payal ɗin nan fa ya ɗauke min hankali, har ma na ce oh rabbaho, wayyo Allah na. To akwai ire-iren wayannan abubuwan masu ɗimbin yawa.
To iya alaƙar ka da su Indiyawa ko ƙasar Indiya?
Alaƙa ta da Indiyawa, alhamdulillah, tana da kyau. Nakan haɗu da su, sukan karɓe ni hannu biyu a wurare daban-daban, wanda gaskiya wasu professors ne ma, irin malaman jami'a, wasu 'yan kasuwa ne, wasu manajojin kamfanoni ne, wasu agents ne na kamfanoni. Kowa da dalilin da yake kawo shi ƙasar nan. Tun da ni ban taɓa zuwa ƙasar su ba, nakan haɗu da su, mu ci abinci da su, mu yi hira da su, in wayar musu da kai akan abubuwan da ban sani ba akan ƙasar mu, sannan su ma su wayar min da kai akan abun da ban sani ba akan al'adunsu. Wanda recent ɗin ba Indiya da na haɗu da shi shine wani ana ce mishi Avi sunan shi. Sai na gaishe shi, na ce mishi, "आप कैसे हो भाई, नाम क्या है, कहाँ से आया, आप मुंबई से आया?" Na ce mishi, "Dan uwa, ya kake, ya gida, kai ba Indiya ne, daga Mumbai kake ne?" Ya ce min, "किसे सिखाता है आप इंडिया गया कभी है?" Ya ce min, "Ya aka yi ka koya, ya aka yi ka koya, ka taɓa zuwa Indiya ne?" Na ce, "Nahi." "गया कभी नहीं है, क्यों सिखाता है, ya aka yi ka koya?" Na ɗan tsakuro mishi sources na koyon Indiyanci na, na ɗan bashi bayani. Hey, nake ce mishi, "मगर नाम क्या है भाई?" Ya ce, "Amma ɗan uwa, me sunanka?" Ya ce min, "Avi." Na ce, "मुझे लगता है आप अविवाहित नहीं है?" Na ce, "Amma ina fata dai ba अविवाहित ba ne." Sai ya kwashe da dariya. Saura ba san me muka yi ba. Ma'ana अविवाहित ɗin maral aure, kamar yadda शादीशुदा mai aure. Sai ya ɗaga hannu ya nuna min sunan wata, ya ce min, "Saboda haka अविवाहित नहीं है मुझे, मैं शादीशुदा है." Ni ba अविवाहित ba ne, ba maral aure ba ne, मैं शादीशुदा है, ni mai aure ne.
To Salman Muhammad Riddare kenan, matashi mai koyar da harshen Hindi. To nan da mintuna kaɗan ne za a take wasa tsakanin tawagar Najeriya ta mata wato Super Falcons da ta Afirka ta Kudu Banyana Banyana. Wasan da yana neman gurbi ne na shiga gasar Olympics da za a fara ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2024. Ƙasashe biyu ne ya samu gurbin shiga gasar, wanda za a ɗauki ɗaya daga rukuni na farko wanda Najeriya da Afirka ta Kudu ke ciki, sai kuma rukuni na biyu inda akwai Tunisia da Zambia. Justin Madugu mataimakin kocin Super Falcons ne, ya kuma yi wa Buhari Muhammad Fage ƙarin bayani kan muhimmancin wasan.
Muhimmancin wannan wasa tsakaninmu da South Africa a yau, wasan na da muhimmanci domin ita za ta ba da zarafi na qualification zuwa Olympics a wannan shekara. Wato wanda ya ci wannan wasa ya samu zarafi na kusancin samun zarafin buga wasa a Olympics a France a watan 7 zuwa 8 na wannan shekara kenan.
Wasanni biyu da aka buga baya tsakanin Najeriya da South Africa, South Africa ce ta samu nasara duka. Shin kana ganin yau abin ba zai maimaitu ba ko kuma kun fito ɗaukan fansa ne?
To idan Allah ya yarda, wasanmu na yau ba zai maimaita abin da ya faru a wasanni biyu da suka wuce ba. Domin gaskiya yara sun nuna niyyar cewa suna so su je Olympics a wannan shekara. Sun kuma jima ba su je ba, yawancinsu ba su taɓa zuwa wasan Olympics ba. Sun kuma sani cewa idan ba sun yi nasara akan wannan wasan ba, zarafin zuwa Olympics ba za ta samu dama ba. Shi yasa suke da niyya, sun nuna niyya ƙwarai cewa suna da niyan za su ci wannan wasan na yau, kuma mun ga shiri da suke yi, muna jin hira da suke yi a tsakaninsu, kuma Allah zai taimaka in aka yi nasara yau za mu bi su kuma South Africa mu sake cin gaba da nasara a cikin wannan wasan domin mu ga cewa lalle lalle mun samu zuwa Olympics a wannan shekara.
Idan kun samu nasara ko akasin haka, akwai wasa na biyu da za a buga a wasan Afirka ta Kudu. Menene burinku?
Burinmu ita ce mu sake nasara a can a South Africa, domin ita ce zai ba mu cikakken iko da zarafi na qualification zuwa Olympics domin mu yi representing Africa da kuma Nigeria a wasan mata ta Olympics a 2024 a Paris a France.
To Justin Madugu kenan, mataimakin kocin Super Falcons, a hirarsa da Buhari Muhammad Fage.
To a filinmu na ra'ayi riga dai na wannan makon da aka naɗa, za mu kawo muku wani shiri ne na musamman kan matsin tattalin arziki da kuma kuncin rayuwa. Sai a kasance tare da mu da maraicen yau. To haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu wanda Raliya Zubairu ta shirya, sai kuma Fatawul Muhammad ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu wuni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.